أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Mata wayanda suke ɗaukewar ni'ima ko kuma a lokacin saduwa ni'imar tana iya ɗaukewa, akwai abubuwa da dama wayanda suke janyo wa'innan matsaloli. Abu na farko, akwai natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Abu na biyu, akwai lalurori ko wata cuta wadda ake managing ɗinta, wadda ake jinyarta. Abu na uku, akwai ciwo wanda yake janyo wannan matsalar. A cikin bidiyoyinmu da muka yi a can baya duk mun yi bayanai irin wa'innan, amma yanzu ba shi ba ne muhimmin abin da za mu tattauna a kai. Zan ba da fa'ida ne wanda kowane irin lalura kike da ita, idan Allah ya so ya yarda, idan kika yi amfani da wannan za ki ga tasirin abu. Abubuwa guda biyu ne za a yi amfani da su, sai dai za su zamanto suna da ɗan tsada za a ce. Tubarkalla masha Allah. Inabi za a yi amfani da shi amma busasshe, dry grapes kenan da ake magana kenan. So sannan sai a yi amfani da madara. Wannan inabin za a samu a blender a sa madara ta ruwa ko kuma madarar shanu ko halib ko laban, za a markaɗa su. Idan aka haɗa aka markaɗa, ba lallai sai an tace ba, mace za ta iya yin amfani da shi a haka. Insha Allahu idan ta sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare, bi'iznillahi ta'ala za ta ga tasirin abun matuƙa. Za mu saka shi a kan screen yadda za ku gani ku fahimci yanayin yadda abin yake. Akwai sunannaki da dama da ake kiran shi a yankuna da dama na duniya, amma wayannan sunayen guda biyu, dry grapes ko kuma inabi, da shi na san shi. Amma idan na sa hoton duk mai buƙata zai iya zuwa ya je ya nema. Za a sami inabin kamar cokali 2 haka, babban cokali, sannan sai a sami madaran daidai kimanin abin da zai iya mai da shi ya haɗe gaba ɗaya ya zama ruwa, shi za a sha. In Allah ya so ya yarda za a ga tasirin abin. Idan wannan shi ne kallonka na farko, ka danna subscribing, ka danna kuma ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen da muke kawowa. Masu buƙatar magungunan da muka haɗa kowane iri ne za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayoyin da muka saka. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.